Wanne ne addinin farko? Shine addinin da Annabi ya zo da shi. Kuma muka ce wannan addinin na farkon ba fatoyinmu ba, a'a, a duba a cikin Alkur'ani, a duba a Sahihil Bukhari, a duba a Muslim, a duba a kaza. Yanzu ba kwa gani kamar yadda na faɗi da Abubakar Gumi ya ce musu su sanya littattafansu su karantar, da suka ji tsoro asirinsu zai toni, sai suka ɗauko littattafan musulmi suka sa suna karantarwa. Suna karantarwa, ba ku ganin yanzu abubuwan suna yin ɗaya? Sai ka zo ka bi sallah a masallaci ma baka gane ɗariƙa ne ko izala ba, ko ka san ana haka? Albarkar karantarwa ce ta Ƙur'ani da sunna. Yanzu kowa ya bar tatsuniya, ya bar mafarki, ya bar gatanan gatanan ku. Kowa yanzu in ka je ka samu kowace irin ɗariƙa ko menene, sai ka ji ya ce a sa Bulugul Maram, sai ka ji ya ce a sa Riyadu Salihina. To ana nan ana nan sai a ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusallimu ala al-yamin, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa ala shimal, assalamu alaikum wa rahmatullah. Annabi yana sallama biyu. Na haka sai ka ji masallacin sun koma assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. In aka matsa gaba sai a ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza sajada sajada thaniya lam yanhad hatta yajlisa. Annabin ya dago daga sujuda ta biyu baya tashi sai yayi zama. Sai ka ga duk masallacin suna jilsatul istiraha. To Kadiriya suke, Tijjaniya suke, Naƙashabandiya suke yi, Izala suke, Salafiya suke yi. Kai yanzu ka zo sai ka ga sallar duk iri ɗaya ce. Kun ga ashe mu ahli sunna abin da muke cewa ba cewa muke wai ka bar ɗariƙar ka ka dawo tamu ba. Yo ai mu ba mu da ɗariƙa. Ba cewa muke ka bar ƙungiyar ka ka dawo tamu ba. A'a, ka bar ƙungiyar, ka bar ɗariƙar, ka bar wannan ruɗanin, ka dawo Ƙur'ani da hadisi. Kuma wajen bin Ƙur'ani da hadisi ba ka nufin sai ka zo ka karɓa a wurinmu, ba ka nufin sai ka zo mun yi maka wankan tsarki, ba ka nufin sai ka zo ka rubuta sunanka a wurinmu, ba ka nufin sai ka zo masallacinmu, baya nufin sai ka zo makarantarmu, baya nufin sai ma mun san da kai. A duk inda kake ka je ka bi Ƙur'ani da hadisi, zaka ga kanmu da naka ya haɗu. Saboda haka salanmu na kira zuwa ga haɗin kai, mu ba cewa muke kar a yi maganar aƙida ba, cewa muke a yi maganar aƙida don a bayyana mecece mugunyar aƙida, mecece bid'a, don in aka bassu to za a zo a haɗu a kan sunna. Mu abin da muke cewa kenan. Amma in aka ce da mai sai da manja, da mai sai da injin oil, eh? Da wane da yake haƙar kuza, da wane mai haƙar kwata, da wane mai haƙar shadda, duk a zo a haɗu. To kuma kada wanda ya ce akwai wari, kada wanda ya toshe hancin shi aka shigo. Jama'a, an shirya gaskiya? Sai a ce a'a, to jama'a, abin da za a yi, kowa in ya tashi, kai bakaniken babur, ka je ka wanke injin oil da fetur, ka sa farar riga, ka yi ado, ka sa turare. Kai wane mai kwasa kashi, kai wane mai kwasa kwata, kai wancan mai kaza, kowa ya je wanka, a zo a haɗu. Sai a ce to jama'a, saboda mutunta juna, kada wanda aka ga ya toshe hancin shi yana cewa da wari. An shirya gaskiya ko ba a shirya ba? To saboda haka in aka haɗu a cikin tafiyar da babu shirka babu bid'a, to ita ce tafiyar da za a samu babu rikici a ciki. Amma in har za a yi birin-birin, to kuna ganin dai abin da ya faru. Shekara ta 1434 ɗin nan da aka fita cikinta, ita ce shekara ta 2013 ta Bature, ita ce shekarar da ta bayyana abubuwan da muka daɗe muna faɗi a tarihin Najeriya. Sai ga 'yan Ƙadiriya sun yi faɗa da 'yan Tijjaniya. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. Dukkansu suna zikiri, amma wannan ya ce wannan dan bid'a, wannan ya ce wannan zindiki, wannan ya ce wannan kaza. Ga kasusuwan nan suna yawo a hannunku. Haka ne ko ba haka ba? Ana nan sai muka ji ta balle tsakanin 'yan Ƙadiriya da 'yan Shi'a. Duka ga kasusuwan nan, in baka da su ka zo nan, muna da su. Ana nan sai muka ji ta balle tsakanin 'yan Shi'a da 'yan Tijjaniya. To amma kun ga a da waɗannan nau'ukan nan guda uku ko sun haɗe kansu akan ahli sunna, sun ce ahli sunna mu ke raba kai. Su sai suka haɗa kansu, amma ba su yi addressing Ba sa so a tattauna matsalolin da suke bambanci tsakaninsu. Ko kun fahimta? Sai ga wancan ɗan Tijjaniya yana raddi ga wancan ɗan Ƙadiriya, ɗan ƙadiriyan can yana cewa dan Allah 'yan Izala mu kenan yake roƙo, wai mu ja baya mu rabu da shi. Kaga ya yadda kenan mu ne muke faɗa da biɗa. Ko? To ya ce a ja baya, kaga sai yake tabbatar maka da me? Yake tabbatar maka da wannan rufa-rufar da suka yi bata rufu ba. Can kuma sai gashi tsakanin 'yan Tijjaniya da 'yan Shi'a. Yanzu halin da ake ciki kenan. Yanzu 'yan Tijjaniya da Ƙadiriya sun raba gari, 'yan Ƙadiriya da 'yan Shi'a sun raba gari, 'yan Tijjaniya da 'yan Shi'a sun raba gari. Mu kuwa tintini dama ba a haɗa mu a injin niƙa ɗaya ba. Ko kun fahimta jama'a? To a ƙarƙashin wannan, in kun fahimta jama'a, mu Ahlus Sunna muna kira ne a haɗa kai, amma a bisa kowa ya bar bid'ar da yake. Kuma ma'aunin gane bid'ar ba shine da mu ba. Ma'aunin shine kana zaune a ɗakin ka, ka binciki abin da kake, akwai shi a Ƙur'ani, akwai shi a Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i da Ibn Majah, akwai a Muwatta ta Imam Malik. Wannan abin da kake yi akwai shi a cikin littafin Tajul Jami lil Usul? Wannan abin da kake akwai a cikin Risala? Wannan abin da kake akwai a cikin Izziya? Ka binciki wannan da kyau. To daga nan ne sai ka gane to wannan abin, waɗannan su ne littattafan musulunci, to babu a ciki, to a ina aka samu naka? Ko kun fahimta jama'a? Ko kuwa yanzu duk girman Risala za ta karantar da komai, amma ba za ta karantar da tsarkin zuciya ba da zikiri. Duk girman Bukhari, duk girman Qur'ani zai karantar da komai, amma ba zai karantar da zikiri ba, ba zai karantar da tarbiyya ba, sai an koma wasu littafai daban. To daga nan ne sai kana ɗaka sai ka gane abin da kake daidai ne ko ba daidai ba ne. Ba ka buƙatar sai ka zo ka bayyana mana, ba sai ka yi rijista da mu ba, don mu ba mu ne custodian na sunna ba, mu ma members ne. Kai ma ka je ka zama member. Kuma membership na sunna baya buƙatar ka yi rijistarin kanka da kowa bayan rijistar da kake da ita da Allah ta ce la ilaha illallah, da rijistar da kake da ita da manzan Allah da ka ce Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. A ƙarƙashin wannan, mu kanmu muna inkarin ƙungiya da ƙungiyanci da kafawa da shiga ƙungiyar. To kaga ashe dan me za mu ce maka zo ka shiga ƙungiyar mu? Saboda haka ku kiyaye jama'a, don wasu lokacin da muke magana haɗin kai sai suke ganin kamar muna ƙoƙarin su rusa ƙungiyarsu ne su zo su shiga tamu. Yau mu ma kyamar ƙungiya muke. Mu abin da muke cewa, a inda kake kawai ka bi gaskiya. Duk inda kake ka bi gaskiya, shikenan ya isar maka. Mu ɗinnan yanzu ba zuwa muka yi rijista da wasu.